Malaman nahau suka ce wannan abun da ya faru shi ake ce ma badalu ihtimali, wato wani badali ne wanda ya shigo tsakaninsu. Ai farkon maganan Allah ya ce suna tambayan ka ne akan me? Watannin da ba a yaƙi a ciki. Kaga ya kamata ne mu ji an ce ba a yi a Rajab, ba a yi a kaza, ba a yi a kaza. Sai zuwa ɗaya Allah kawai sai canza sentence ɗin gaba ɗaya. Allah ya ce a'a, abun da suke tambaya shine yaƙi a cikinsa. Shine ake cewa badali. Yanzu idan na ce na ci abincin, sun ce a'a, ɗan rabin su kawai na ci. Yanzu ɗan rabin su da na ce, ai ko cewa na ci abinci magana ne wanda zai afunte na cin. Amma da na faɗa wannan badali, na zo in ƙara maka bayani na kakka sha wai na ci duka ne. A'a, wani juzu'i a cikin duka ne na yi aiki da shi. Don haka da Allah a nan ya ce yas'alunaka ani shahril haram, sai kuma Allah ya ce qitali. Wanda zai iya cewa to me kawo yaƙi ana magana akan tambaya akan watanni? Zai jira ya ji watannin ne ko sai an ce yaƙi a cikinsa. Haka in za mu karanta da fassara na zalla sai mu ce yas'alunaka ani shahril haram, suna tambayan ka a wata masu alfarma yaƙi a cikinsu. Ko ana mun ji bambancin magana ya bambanta? Ya bambanta. To sai ka sani cewa badali ne na ihtimal. Ya zo ko ya tsaya a wurin ne a matsayin a'a, ba da wannan magana yanzu akan wannan za a yi magana. Kaga kenan akan me za a yi magana yanzu? Qitalin fihi, yaƙi a watanni masu alfarma waɗanda ba a yaƙi a cikinsu. Mun ji jiya Allah ya ce kafirai waɗanda suke yaƙan mutane, me za a yi? A yaƙe su. Ko ba ka ba? To anan kuma Allah sai yana mana bayani a wasu watanni ne za a yaƙe su. Amma dai za mu ji bayani masu alaƙa da wannan aya masu yawa ma. Suka ce Allah ya ce kul qitalun fihi. Allah sai ya ce Kabiru. Da farko dai kafin a je shi kuma hana mutane akan gaskiya, wato wa kufrin da kafirci da Allah, wal masjidul haram, da kuma dai hana mutane zuwa Makka, wa ikhraju ahlihi minhu, da fitar da mutanen Makka daga inda suke, wato kuka iya cewa harami, wato harami ne muka san to a Makka ko inda Ka'aba yake. To fitar da mutane a nan wuri da kashe mutane da kuma hana sun iman da Allah, akbaru inda Allah, ya fi girma a wurin Allah. Kaga kenan duk yaƙin da mutum zai yi a wa'annan watanni ya ma fi mishi sauƙi akan a ce ya fitar da mutum daga ɗakin, ko in ce daga Makka, ko a ce ya yi babban laifi na hana wani shiga imani. Wani ya fi girman laifi. Za mu ji abin da ya sa Allah ya kawo wannan shi ma magana, wasadu an sabilillahi wa kufrun bihi wal masjidil haram.